Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode Allah subhanahu wata'ala ya raya mu har mun zo ƙarshen wannan shekara ta musulunci. Zulhijja ya zo ƙarshe. To izina ta farko, akwai 'yan uwa da makusanta da a cikin wannan shekarar yadda su ake raye, wani da ya janye su, kuma da wannan watan ya kama shi ma haka ya ta janye mutane, har da aka zo goman ƙarshen ya ta janye mutane subhanahu wata'ala. To wanda ya zo ƙarshen alfarma aka yi mana an muka zo yau. To abin da yake gabanmu shine sai mu wa kanmu hisabi. Wannan shekarar da ta wuce, menene ayyukan alheri, waɗanne ne ayyukan alheri wanda muka yi, waɗanne ne na rashin kyautawa wadda muka yi? Na alheri sai mu riƙe, bai wa Allah godiya subhanahu wataala, kuma mu kankame masa, mu dafe masa. Wanda yake na rashin kyautawa kuma sai mu nemi gafara Allah subhanahu wataala, mu nemi gafara ƴan uwa, sannan kuma mu daina. Sannan daga cikin abin da ya kamata a yi mafi yawa an yi, musamman azumi da aka yi na Arafat, kankarar zunubi ike na Hassanar Madiya da kuma mai zuwa. To wannan kuma da zai zo in ta shigo ita ko fatanmu ga Allah subhanahu ta'ala ya raya mu hayatan ɗayyiba, yi mana jagora a cikinta, ya sa mata albarka, sa musifin da muka gamu da su a baya muna roƙon Allah zama mana kafara, kuma Allah ya mai da ya janye su, ya mai da alheri a madadinsu. Bala'o'in da ƙasar nan ta shiga iri daban-daban wanda ko a mafarki ba a taɓa tsammanin ƙasar za ta shiga ba, to Allah ya yi mana. Sannan yan halin da muka shiga mu musulmi, wanda da Allah buɗe mana zai yi yaye wa hancinmu, ba za mu iya zama da juna ba saboda ɗoyin zukatanmu. In dai a gurin Allah ne da mala'iku, yau zukatan mutane ɗoyi suke saboda miyagun halaye da miyagun ɗabi'u. Akwai ran da muka yi sallar Juma'a, wani mutum ana cewa assalamu alaikum ya tashi, ya kalli mutane, ya kalli mai ce ji halin tsiya, ji halin tsiya, sai ya zauna. Ya ce Allah ne ya san irin abin da mutumin nan yake ji idamu har ya faɗi wannan kalma cikin mutane. Ya ce ji kamar gaske, ji kamar gaske, so uku kawai sai ya zauna. Yau irin halin da musulmi suke ciki, in ka auna za ka yi takaici. Al'umma annabi alaihi da aka sauka da alqur'ani, Allah yana ce mana qad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. In ka dubi inda ba masu lasan san zaman lafiya irin gidajen aure, furka ake ta ƙoƙarin haifarwa, annamimanci iri-iri, rashin tausayi, harasan ba sa furta alheri. Babukunan mu yanzu sun fi na kura wari, harasan mu sun fi maciji dafi. Duk wanda aka kira shi a yi hudda, to sai wanda Allah ya kiyaye. Da bai za a kare lafiya sai an rabu da duwatsu a hannun riga. Harkar auratayya duk wanda ta juye ta lalace. Maganar Allah subhanahu wata'ala ga abin da Annabi alaihi ya dora mu akai, kowa ya sauka bulayinsa kurin yake. Kai ka ce Annabi su ba mai gaskiya ba ne, in ya faɗi magana ba wanda yake ɗaukan ta gaske. To saboda haka wannan sakamakon wannan abun Ubangiji ya yi mana wannan zahar fasadi fil bari wal bahri bima kasabat aydin nas. Ubangiji aliyu zai qahum me ba'da allazi amilu, ya ɗanɗana musu shashin abin da suka yi, shashin abin da suka yi. Ana ta koke-koke kwanakin ba ka dinga cewa a canja wani daga mukami, a naɗa wani, a canja wani, a naɗa wani. Yo an yi, me ya canja? Kaga amu ne kenan. Kwanan nan yanzu abin da yake ta faruwa haɗari, haɗari.
Sai mota ta faɗi, duk sai a mutu. Haka ake ta yi wancan makon, haka ake ka tara mun yaran gaba ɗaya a gaba ni ne musu sallah. Masu wadda aka yi a wannan lokacin na ji ta kai bakwai, wani ma ya yi rasuwar, masu tahowa ta aji su masu ka sake. Ya ce to kun wannan wa za a canja? Wannan laifin waye? Wani ma a cikin gari ne kusa da makarantu, ana tafiya a hankali ma ta kife kif. Wata wa'anne irin mutane ne mu? To ga ruwa kuma inda shi kuma itaho, shi ma wannan itaho da ƙarfinsa wanda ake ganin zai haifar da abubuwan da wannan ma da yardar Allah ba za ta faru ba in Allah ya yarda. Kuma ko da an ga wani abu la sai dai ƙura. Hozo abin in ya taso in yana da yawa, Ubangiji sai ya rage wani abu. To abin da za a gani ɗin kaɗan ne, hatta wa'annan abin da ke in dai da abin da muke ciki ne wannan musifar. Na sha gaya mana a cikin kashi 200 wallahi ƙwaya bi tak Allah ya saki duk abin da muke gani ya datse, don muna da ubangida shine Annabi alaihi salam, shi Allah yake dubawa sallallahu alaihi wasallam. To wannan din za a sami sauƙin abin da ruwan. Amma sauran ƙasashe sun ga wani musifu da suka wuce haka. To sai mu tattara da wannan. Sannan idan Almuharram ɗin ya kwan 10, kaga ana azumi na 9 da 10, shi ma kankara zunubi shi kaga mun yi wa kanmu shimfiɗa ta wannan shekara. Saboda haka sai mu kiyaye, mu yi ƙoƙari mu sasanta tsakaninmu, mu dai tsakaninmu da Allah maɗaukin sarki, mu dai tsakaninmu da bayanmu, mu dinga ƙoƙarin zama masu ɗinke ɓaraka tsakanin mutane. In ta ɗunkun kuma dinga ƙarfafa wannan ɗinkin. Dama shine Annabi alaihi abin da yake nan, lammul furqati wa taqawiyatul ulfa. Sannan duk ƙoƙarin da za mu dinga yi wa juna, mu dinga yi wa junan mu tawasi bil haqqi wa tawasi bis sabri, ibin gaskiya da kuma yin haƙuri, musamman a harkar neman abinci. Wa Allah mu zama halak za mu dinga nema, neman halak ba neman abinci ba. Wannan za mu yi ƙoƙarin ɗorawa, kowa kuma ya je ya duba kansa abubuwan da yake ciki, ya kansa ya sabi, ya duba ya duba ga me zai canja, me zai tabbata a kai. Kowa shine alƙalin kansa. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya sa mana da arzikin shiga ita sabuwar shekarar, kuma samu shigar ta sa'a. Allah ya sa muna cikin zababbun bayinsa a wannan shekarar da ta wuce. Allah ya sa muna cikin zababbun bayinsa, zababbun masoyan Annabi sama, kuma shekarar za ta zo. Muna fatan Allah ita ma ya sake maimaita ta mana ita a awaman adida wa azminatan madida wa nanu fi islamin wa izin wa mana'a. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ka yi musu gafara, ilbe su da rahamarka, ka raya su rayuwar barzahu aminina mudma'innina fi farhin wa sururin, ka tashe su gobe alkiyama aminina mudma'innina fi farhin wa sururin ta taliwa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna roƙonka Allah, abin da muka roƙa musu mu ma lokacin da muka je inda suka je, Allah mu ka ba mu wannan, kuma da mu da su Allah, mu da muke rayuwa suke rayuwar barzahu, muna neman ƙarin falalaka daga falalaka, muna neman ƙarin tsari a gurinka daga dukkan abin da rai baya so wanda muka sani ba sani ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.